Yarinyar da aka yi mata aure, mijinta ya nuna mata buƙatar shi, ta nuna masa ai an ce ba kyau, ya hillace ta, amma still ganin yadda ta yi kankan da jikinta, kawai sai ya ce yarinyar nan ba ta da lafiya. Kawai ya je ya haɗa ajanda da wanzami da abokin shi, suka ɗaure yarinyar nan a ƙofar gida a turken dabbobi, suka yanyanka ta, ta samu VVF. Suna na Aisha Abubakar Garba, ina gudanar da kula da mutanen wannan community a matakin farko na community health station worker. Ki ta faman haƙilan surfe, kuma ki zo kawai ki ɗauko yaɓa da ƙaiƙayin nan kin ɗauka wa yaro, can an jima ya kama guda, ba zai yiwu ba. Muna ilimantar da su kansu dinga zuwa asibiti suna haihuwa a can, ko da matsala za ta taso, ga su nan ga manya-manyan likitoci, za a kula da su abin da ya dace. Sannan kuma family plan da mu ma a nan muna yi, musamman mataki 3 zuwa 4, muna allura, muna ba da pills, muna ba da condom. To iya wannan yawancin 'yan garin a iya nan suka tsaya. Muna samun wannan matsalar, wasu mazan suna hana matansu zuwa awo, amma in wani ciwon ya same su suka zo asibitin, za su basu kuma su zo asibitin. To a irin wa'annan zuwan muke faɗakar da su da ilimantar da su, kuma wani lokacin a wannan zuwan suke ganin wasu abubuwan, ko su ji ana gaya wani, ko su ga wani abin su ce ni ko ina da matsala kaza, sai a ce musu ai in ka samu ciki ana yin kaza, sai kiga sun aminta. To wani cikin in ya samu, sai kiga mace tana dan kokarta, tana convincing, tana dan jan hankalin mijinta, yana banta tana zuwa wannan awon. So maza suna da gudunmuwar da za su taka. Gudunmuwa ta farko ita ce su ba da amincewar na aminta ki je asibiti. Sannan na biyu, kuɗin mota, in har garin sai an hau mota. To shi ma yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cuta a banɗaki. Da kaɗan da kaɗan ko da sannu sannu ake ganin al'umma suke karɓar duk wani zamani da ya zo da shi. Tun da yanzu za su zo su gaya miki ɗin cewar ƙaiƙai gabana yana mun ƙaiƙayi. A titi zan ga mutanen sama da 100, ni na manta da fuskokinsu. Za a ce mama wance, in ce wace ce ke, na zauna a gurin ki shekara kaza, a'a yaya haka, yara na kaza, yayin za a yi ta godiya, za a yi ta godiya, za a yi ta shi maka albarka. Ina son ci gaba da samun karatu domin nima in daɗa samun wasu damammakin da ilimin da fahimtar yadda zan gudanar da wasu abubuwan da nake tunanin ko suna da kyau ko ba su da kyau. Don hatta VVF surgeon ɗin, in Allah zai bani dama zan iya.